الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yau Laraba, 7 ga watan 6 na shekara ta 2018, wanda ya daidai da 21 ga watan Ramadan na shekara ta 1439. Duba akwai ɗan lokaci, za mu kawo matsalar mata a dunkule, daga baya kuma ma zo mu warware.
Matsalolin mata a dunkule. Mun yi magana mai yawan gaske game da mata a shekaru da suka wuce game da mushkilolinsu, amma kuma kowanne mukan ce a taƙaice mukan yi shi.
Insha Allah a tafsirin bana na shekara 1437, wanda ya daidai da 2016, za mu riƙa ɗauka ɗaiɗai muna faɗaɗawa kamar yadda muka yi alkawari a bara.
In ba manta ba, mun yi bayani game da mishkiloli na 'yan mata, da mishkiloli irin na aure, da mishkiloli irin na raba tsakani, da mishkiloli irin na tangarɗa ta zaman aure, da kuma mishkiloli irin na mata in sun kai sinil ya'as, menopause, wato inda mace za ta daina jinin haila, Allah ta'ala ya bata ko yi mata ritaya don ta huta. Kuma duk wannan mukan yi ne bisa waɗansu ayoyi da mukan zo kansu waɗanda sukan yi bayani. To mu kuma mu fitar da irin abubuwan da yake ƙarƙashi, saboda Alƙur'ani tibyanan ne li kulli shay'in. Qur'ani mai bayani ne akan komai, kuma Alƙur'ani ya ce ma farradana fil kitabi min shay, ba mu bar komai a cikin littafi ba. Kenan duk abin da kace baka gan shi ba a cikin Qur'ani kuru-kuru, to bincikenka ne ya takaita. Waɗannan abubuwa kamar yadda aka sani muna warware su ne da adibbul badi, wato magani na canji, to magani wanda aka sauya da Hausa, amma dai abin da yake a Turanci shine alternative medicine, wato magani ba wanda aka saba yi ba, ba irin wanda aka saba ake warkar da cututtuka da su ba. Akwai traditional medicine wanda dama an saba ka dafa asibiti a rubuta maka magani Panadol wane, wannan duk an saba. To wannan canjin waɗancan ɗin ne wanda shine yanzu yake tashe a duniya. Littattafai ga sunan tima-tima barkatai an wallafa su, kana rubuta computer alternative medicine zaka ga haka. Kuma kowanne dai da hanyar warware shi, ko da warkar da shi, ko da kawar da shi, da izinin Allah, da ayoyin Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, da maganganun malamai waɗanda suke masana, waɗanda suke da ƙwarewa a cikin wannan, da kuma hanyoyi na warkarwa da itatuwa da tsirrai, wanda a dunkulen shine ake cewa alternative medicine. Irin su ƙaho duk alternative, irin su tsago, irin su allurar China, duk wannan alternative medicine. Ana yin magani da dariya, ana yin magani da kuka, ana yin magani irin waɗannan, dukkaninsu ana ce da su alternative medicine. Ana yin magani kawai da motsa jiki, ana yin magani kawai da kallon wani abu. Kowanne irin likita akwai irin hanyoyi da Allah ya hore masa wanda yake warkarwa da marasa lafiyansa, wanda ba a san da su ba shine kirkiro su. To su waɗannan mushkiloyi na mata, tunda na ce a dunkule suke, to kenan za a raba su ne mataki mataki mataki, wanda kowane mataki da mace ta samu kanta yana da matsala irin tasa. Mu kuma muna da hanyoyin warwarewa wannan matsalar irin tamu. To wannan din ce ai ta sa kuke ji ina cewa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadl azim, yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim. Shi ko kuma Alqur'ani ya ce ni'imar da Allah ya yi maka ko baiwar da Allah ya maka ka gaya wa mutane, fa haddith, umarni ne a cikin suratul Duha. Nan kuma Allah ta'ala shi kansa idan ya faɗi wa'insu ni'imomi kan ce to wannan fa falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa, don ku shine zulfarul azim. Kuma yutil hikimata man yasha, kuma Allah subhanahu wataala yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yutil hikimata faqad utiya khairan kathira, wanda Allah ya biya hikima to ya bashi alkhairai masu yawan gaske. To za mu raba abin ne mataki mataki. Mataki na ɗaya shine sanda mace daga lokacin da aka haife ta har zuwa sanda ta kai shekaru na aure, wannan matsalolinsu daban suke. Akwai kuma matsala ta biyu, ita ce matsala ta lokacin yin zance, wato sanda mace ta fara isa yin zance da saurayi, wato marhala ko kuma mataki na Shirye-shiryen yin aure ma wannan matsala ce wacce ko kuma lokaci ne wanda mace take fuskantar waɗansu matsaloli kafin a kai ga ɗaura aure, ko dai matsaloli game da iyayenta, ko matsaloli game da ita kan kanta, ko matsaloli game da shi saurayin ko samarin, ko matsaloli game da iyayensu ko iyayensa. To daga nan waɗannan matsaloli guda biyu shine wanda mace take fuskanta a sanda take gida a zaune da iyayenta. Idan waɗannan matakai guda biyu suka wuce, to shikenan mace kuma ta daina zama tare da iyayenta, sai dai idan ya kasance wani abu ne marar daɗi ya faru, ko mutuwar aure, ko yaji, ko mutuwar miji. Amma in ba haka ba, daga an yi aurenta ta bar gida kenan, ta yi sallama da gida. Sai kuma mataki na uku wanda mace takan shiga shine matakin amarya. A sanda aka kai ta gidan miji, nan ma matsalar tana amarya kafin ta zama matar gida ko uwar gida. Su ma irin waɗannan matsalolin daban suke, bisi kama da waɗancan guda biyun ba, kuma bisi kama da na ƙasa da za mu kawo mu faɗa ba. Matsala ce wacce ya kasance ta zo gida inda ya kasance dukkan waɗanda za ta yi mu'amala da su yanzu duk baƙi ne, gidan ma baƙo ne a gare ta, ba taɓa yau da aka kawo ta shine ranar da za ta yi kwana na farko a gidan. Komai baƙo ne, shi mijin baƙo ne, ƴan uwansa baƙi ne, iyayensa baƙi ne gare ta. Tana zaune da iyayenta, sai ta zo ta samu waɗansu irinsu kuma, amma ba wa'yancan ba ne. Sai ta zo ta yi bikin koyon zama da su, koyon sabawa da su, na kirki ne ba na kirki ba, suna santa ba sa santa, wannan zaman zai ɗore ba zai ɗore ba, me zai faru, wannan auren na gaske ne ko yaudara ce. Tunda duk irin abubuwan suna faruwa. Akwai matsaloli kuma mataki na huɗu shine a sanda mace ta yi ciki na farko. Daga ciki na farko har lokacin da za a yaye wannan yaro, wata matsala ce wata bata san da ita ba, bata saba da ita ba, duk koyo za ta yi, komai koyo, komai koyo. Daga nan za ta sa ɗan ba, ita ma yanzu a maimakon da ita ake tarbiyya, ita ma yanzu an kura mata ido fa, ita ce yanzu za ta yi tarbiyya, ita za ta kula da lafiya, wanda da can ita ake kula da lafiyarta kafin ta koya. Amma in ta koya kuma shikenan ta sami experience. In ta sake yin ciki na biyu ta san kan da ta yi wancan. Alal misali kowane ofis aka kai ka, wuya ka shekara ɗaya, in ka shekara ɗaya to mai yiwuwa shikenan duk wani kes da zai guzo gare ka za ga cewa wannan kes ɗin ka taɓa yin irinsa, ko ba zai yi sauƙi ba tun da ka taɓa yin kamarsa. An naɗa ka alƙali, kowace shari'a, shari'ar farko dole sai ka yi bincike, ƙila sai kai ta fatawa ma wajen wa'yansu tsofaffin alƙalan. Kuma kai shari'a uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kai 100, ka shekara kana yi, to a shekara ta biyu za ga mafi yawan abin da zai zo gare ka dama ka san shi. To haka nan ma mace daga ɗaukar ciki ɗin, hanyar ɗaukar cikin, da sanda ta yi cikin, da sanda ta haihu, sannan za ta shayar, ta yaye yaron, duk komai sabo ne a gare ta. Ga wannan abu da yake tare da kuma ga wani kuma har yanzu ana ce da shi miji da Allah ya haɗa ta da shi. Ga ƴan uwansa, duk wannan abu ba uwarta yanzu, ba ubanta, ba ƴan uwanta, sai wayannan da suke baƙin. Saboda haka ita ma wannan marhalar ko wannan matakin shi ma akwai irin nasa mishkilolin. Sannan idan mace ta kasance ko matar aure ta an kuma saki jiki, ko da ba a taɓa haihuwar ba dai, za ka samu wata kuma ta zo su zauna ɗin kuma shekara 3, 4, 5, 10 ma ba taɓa haihuwar ba, amma dai ko matar aure ce, mushkila irin ta ɗaukar ciki, mushkila irin ta haihuwa, mushkila irin ta reno, irin ta yaye, duk wannan bata santa ba, amma dai matar aure ce. To wannan su ma irin mushkilolin daban suke. Kuma matan sukan zama iri-iri, wata takan zama ita kaɗai ce a gurin mijin, shi ma wannan matsala ce mai zaman kanta, ko dai an saki ɗayar da ta zo ta samu, ko kuma ita aka auro ita kaɗai ta fara zuwa gidan. Da akwai kuma har yanzu mushkila idan ya kasance tana da kishiyoyi. Kuma mataki na takwas shine ta kasance mushkila tsakaninta da 'yan uwan miji. Sannan mushkila ta tara ita ce mushkilar ta kasance tsakaninta da 'ya'yanta, a inda ya kasance ta zama yanzu ita ce ma babbar mai tarbiyya a gidan. Wato idan ka ɗauke shi mijinta, komai da komai yanzu nata ya zama a hannun ko na 'ya'yanta ya zama a wajenta. Komai suka yi ita ce mai kula da tarbiyyarsu, tun daga koya musu magana, koya musu zama, koya musu tatata, sha'anin makarantarsu. Waɗansu wakila sun girma sun kai tsayinta, waɗansu maza ne, waɗansu mata ne. Kowane ɗaya daga ciki akwai irin mushkilarsa. Ita kuma Allah ta'ala ya ɗorawa Kula da waɗannan ko warware irin mushkilun nasa. Sannan kuma komai take ana ƙura ido. Sannan kuma mushkilar mace sanda aurenta ya mutu, idan mace aurenta ya mutu ta bar gidan mijin nan ta koma gidansu, mushkila ta waɗanda da ta bari ta manta da su, ta manta da irin halayensu, yanzu ta zo cikinsu, za kuma ta sake koyan zama da su. Su sun manta da ita, a yanzu za kuma su koyi zama da ita. Mai yiwa kowane ɓangare ya daure ya yi haƙuri, mai yiwa kuma abin ya zama ba waiwai, ana tsanar juna. Can inda ta baro, shin ana santa ne ko ba a santa? Shin tana sa rai za ta koma ko ba ta sa ran komawa? To in ba ta koma ba, gaban wanne irin namijin za ta samu? Shin za ta sake yin auren ma ko ba za ta sake ba? Ko saboda ba ta ji daɗin zama a wannan gidan ba, za ta ma ce ta daina yin ma auren kenan? Shin wata rayuwar za ta sake zaɓa ta shiga rayuwar makaranta ko rayuwar aiki? Haka za ta zauna a cikin wannan tunani, a cikin wannan zulumi, a cikin wannan tsaka mai wahala. To haka idan ya kasance kuma mace mijinta ya mutu, to ita ma irin nata matsalolin daban suke. Wai dai matsaloli irin na zama da mutane a gida din, in ya kasance bata zauna a gidan mijin ba, matsaloli na sha'anin gado idan mai hali ne, matsaloli na 'ya'ya, ya za ta yi tarbiyyarsu, ya za ta riƙe su. Matsaloli sun sha bamban da na wacce aka saka. Wacce aka saka takan yi tunanin ko mijinta zai dawo da ita, takan ji daɗi kila ko in ta ji muryarsa, ko idan ta ji an yi maganar, tana sanade da halin da yake ciki a yanzu, kuma ana samun kila sadarwa tsakanin ita da shi ko ta hanyar 'ya'yansu ne ma. Idan kuma babu 'ya'yan, yana nan dai a zuciyarta, musamman idan zaman lafiya aka yi. Shin to amma wacce mijinta ya mutu, gaba ɗaya abin da ya shafi tunanin mijinta wannan babu. Mafarki ma idan ta yi da shi sai ta yi sadaka da ƙosai, so tana tsoron kar ko wani abu ne zai biyo baya ita ma ta bi shi. So daga babu irin wannan tunani na ko zai dawo su sake zama. Saboda yanzu dole dai tunanin wa kuma za ta aura kawai shi ne. Ita mace wacce ya kasance mijinta ya mutu, wasu su dogara da aurenta akan cewa ba za ta koma tana tunanin wani namiji ba tunda ya mutu, ta haƙura. Saɓanin wacce idan mijin sakinta yayi, mai yiwa idan tana nan a ɗallafa, wato zuciyarta a makale da sansa, to kila ta riƙa goranta wa mijin in yi mata wani irin hali ba irin mijinta na farko ba, tunda shine wanda ta fara so a duniya. Duk waɗansu abubuwa da ta koya na sha'anin aure daga wajensa ta fara koya. Saboda yan wani namiji zai mata wata firfirta, sai ta nuna cewa dai ai da ba haka ake mata ba. Amma wacce mijinta ya mutu ba wannan, saboda haka sai a aure ta, sai a zauna lafiya. Kuma waɗansu kuma ba sa son wacce mijinta ya mutu, misali don akwai abubuwa da suke da faruwa. Idan ce wannan kaya ne na wato mamaci, za ga darajarsa ba ta da yawa. Yanzu ko gwanjo za a yi a kai kaya kasuwa, misali akwai riguna ne aka kai su kasuwa, idan da an taya naira dubu dubu, to idan ce ai na mamaci ne, sai ga ana tayawa 200, 300. Ko da kimar kayan mamaci za a yi waɗanda yake sakawa, yan kuɗin kaɗan ake sakawa, ba kowa ne yake da sha'awa ba, sai dai idan ya kasance yan uwan mamacin ne ko 'ya'yansa ko matan su ne za su abin da ya kasance na wanda suka zauna da shi zama na ƙauna suka shaku. To saboda haka waɗansu sun gwammace su auri wacce auren ya mutu. To bare a wannan lokacin yanzu waɗansu mushkilin ne suke ƙaruwa. In an ce mijinta ya mutu, sai an tambayi meye dalilin da ya sa ya mutu, za a yi ta bincike a ji irin cutar da ya yi. Wacce kuma aurenta ya mutu, ita ma za a yi ta tambaya a ji yaya aka yi auren ya mutu, daga wajenta ne ko daga wajensa. To saboda haka dai duk sanda aka ce mace aurenta ya mutu, to ta shiga matsala, wata irin matsala wacce ba ta daidai da sanda take zaune da iyayenta ba, ba ta kuma daidai da sanda ya kasance take da aure ba. Sannan idan mace kuma ya kasance ta shiga sunnul ya'as, menopause, daga shekara 45 ko shekara 50, 55 zuwa dai 55, a wannan tsakanin mata suke shiga wannan halin na rashin yin al'ada, rashin haihuwa, rashin ciki, da kuma waɗansu abubuwa da za su gamu da shi na damuwa haka a jikinsu. Amma wannan yakan gushe zuwa shekara 2 kawai. Kuma mun yi bincike mai tsawon gaske a shekarun baya game da wannan matsala ta sinnil ya'as. Littafan masana cike yake da hanyoyin warware wannan matsala. Sannan mace idan ta zama kuma tsohuwa, tana da aure ko ba ta aure, ita ma wannan irin mushkilarta daban take. Ita mai sunnul ya'as, ko da aurenta ko ba aure dai, tana da ƙarfinta, kuma gaɓoɓinsu ga mazaje akwai mamora.
To saboda haka ba ta cikin irin wannan damuwa da yawa. Mai yiwuwa ma ta zo ta sake murmurewa, ta fi kyan gani fiye da sanda take haifa-haifa, tunda yanzu ta huta, kuma wannan matsala ta sunnul ya'as ta wuce. To wacce ta kasance kuwa ta tsufa ne, za ga cewa sai waɗanda ta zame tilas ɗinsu su ne za su riƙa kula ta, su za su riƙa magana da ita, su za su riƙa zama tare da ita. Amma sauran maza za ta gane ita ma a jikinta fiye yawan damuwa da ita ba, sai dai idan wato mutum ya girmama ta saboda ya ga ta yi sa'ar ma'aifiyarsa ko sa'ar kakarsa, kawai shi kenan, ko kuma wani mai jin kai haka da yake taimakawa waɗanda ya kasance ba su da ƙarfi. Idan ya kasance mai dukiya ce ko a babban gida take, to abin da yakan zama da to amma a wannan zamanin wata matsala wacce irin waɗannan suke samun kansu a kai, a ce ko mijinsu ya mutu ko aurensu ya mutu, ‘ya'yan wannan zamanin marasa hangen nesa, matan na akwai sauranta, an ce likulli saƙiɗin laƙit, duk abin da ya faɗi sai ka samu wanda zai zo ya tsinta yana munna. Ku dubi juji, shara ce za a ɗebo daga gida a zubar, sharan ta taru ta yi juji him, amma sai ga wani da jakarsa ko da buhunsa, shi kuma nan ne sana'arsa, ya zo yana tsintsintar abubuwan da mutane suka zubar. To saboda haka kowace tsohuwa akwai wanda in ya ganta shi kuma yana santa, ita a hakan yake santa. Wata zai kasance sun yi soyayya da can bai same ta ba, ya ce ko ba ta da haƙora, in ji ba ta da aure sai ya aure ta, kuma sai ya cika wannan alƙawarin. Ba haka ya faru kakata ta mutu kwanaki, ai saurayinta ne na farko, bayan mijinta na ƙarshe ya mutu ya ji labari ya zo ya aure ta, kuma suka zauna har sai da ya riga ta mutuwa, wanda ita sai bana ta rasu. Bilkis, Hajiya Bilki, ana ce Bilki Koriya dan a bambance da sauran Bilki Bilki a gaya. Shine a wani baiti nake cewa dan Bilki jikan Bilki baban Bilki alƙalin afa, to ita Bilkin nake nufi. To sai kuma mataki na 14. Waɗancan matakai ne waɗanda sun shafi mishkiloli da irin cuce-cuce na wannan lokacin. To amma kuma akwai cuce-cuce na jiki wanda ya shafi mata kawai, wanda dukkan matan da muka ambata suna iya kamuwa da wasu daga cikin waɗannan cutoci ko yanzu ko nan gaba. Saboda haka daga cikin irin abubuwan da za mu zo mu yi ba duk wannan za mu zo mu ɗauki ɗai-ɗai da ɗai-ɗai, kowanne ya zama mun yi bayani a kansa, kuma sannan mu yi wa wani araba biyu, wani araba ma uku. Sannan mu zo mu yi bayani akan kuma cutoci waɗanda mata kawai suka keɓanta, maza ba sa yin wannan. Abin da ya shafi zubar jini, vaginal bleeding, wannan ayin mata ne suke yi. Akwai matsalolinsa irin nasa, wannan jinin na haila ne, a'a na istihada ne, irin wannan daban. Yana zuwa da zafi, yana zuwa da ciwon mara, baya zuwa da ciwon mara. Wanda mun ce akwai mata wanda ni ne na gano wannan, ban taba ganin wani wanda ya danganta irin wannan ciwon mara mai muni da hana haihuwa ba. Amma wa amma bi ni'imati rabbika fa hadis, na gano maganin wannan ciwon mara mai zafi wanda ban taba sanin wani yana da shi ba. Ni ma da wani ya bani da zan ce ya riga ni sani, ko ya bai wani kafin ya bani, ko ya bai wani bayan ya bani. In dai ciwon maran nan ne wanda ake yi wata-wata, wanda sai an gane a gida, ba ciwon mara na danka ba, to nan sai dai kawai a sha magani, kowane iri ne kwa maganin, in dai ba na hannu ba ne, sai dai a sha magani wanda a wannan watan ya zo da sauƙi, amma watan gobe sai an yi, watan jibi sai an yi, watan gata sai an yi. Amma wannan idan aka yi amfani da shi har abada ba za a yi ba. Saboda haka idan mace ba ta yi wannan ciwo na mara ba a wannan watan, watan gobe kamar da ƙasa ne insha Allah za ga ta yi ciki, in dai ya zama daman wannan shine dalilin rashin ciki. Akwai kuma mushkiloli waɗanda suka shafi shi kansa gaban mace din. Zamu yi kamar yadda aka sani, muna ƙoƙari mu ga mun yi amfani da kalmomi waɗanda suka kasance masu tsafta. Da an ce mahabal, to da Larabci ana nufin cewa gaban gabaki ɗayansa. Idan an ce kuma farj, ana nufin kafa, ƙofa. Ko malaman tsoro idan an je ana yin fassara, duk sanda aka zo kan kalmar farj zaka yi sun ce kafa, wato ma'ana ƙofa kenan. To kenan za mu gane gaban mace gabaki ɗayansa yana da suna, sannan kuma cikinsa yana da suna, ba kamar a wajen Hausawa ba. To shi matsalolinsa, irin ciwonsa, irin zafinsa a sanda kike keke kaɗai ko sanda kike tare da mai gida. Sannan akwai kuma cutoci irin na ovaries, Abubuwan nan guda biyu da suke gefen mara, dama da hagun, wanda kwai wato ovum yake shiga cikinsa ya bi ta fallopian tubes, a inda zai zama in ya haɗu da ƙwayar halitta ta namiji su zama ɗa. Sannan akwai kuma mishiloli irin na tsufan, wato shi gaba ɗin na mace yakan tsufa, ita kuma bata tsufa ba. Sannan akwai kuma matsaloli irin na wuyan mahaifa. Kamar za a ɗauka cewa a taƙaice shi gaban mace kamar za a ce ciki ne da falo, kamar a ce ciki ɗin ko kuma a ce ciki cikin gaban shine tsakar gida misali, wuyan mahaifa shine a ce falo, can cikin mahaifa a ce kuma ɗaki. Haka na kasa su ni a tunanina, amma ko da dai ina yin sarbu ga su likitoci waɗanda su ne dama aikinsu ne kuma su suke da ƙwarewa akan wannan. Wannan mu ma wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na baiwar alhamdulahi iya yin wannan bincike har kuma mu iya gabatar da shi ga masu sauraro. Sannan bayan wannan kuma akwai matsala irin ta mafitsara. Mata suna fama da irin waɗannan matsaloli, kamar irin yadda mahaifa takan sakko, to haka nan ita ma mafitsara takan sakko. Wato mata da yawan gaske, da yake guri ne kai ba iya leƙawa za ka yi ka gano ba, in dai mutum ba da mudubi zai sa ya gani ba, ba za ka iya sanin me yake faruwa ba. Saboda haka da yawansu, balanta ce waɗanda ma da ba ma karatu suka yi ba, kawai da ya gashi nan ne, da yawansu za ka ji sun ce wani abu ne ya fito min a gaba, ya toshe min gaba, ko su ce a'a, wani nama ne ya tsuro a gabana, ko su ce a'a, mahaifa ce ta fito, wanda mahaifan ma sai ka ji sun ce nama ne ya fito. To in muka duba sai muga cewa a'a, mafitsarar ce ta faɗo ƙasa, ta yiwo ƙasa, sai ta zo ta toshe wajen ƙofar. To sai a tsammanin wani nama ne, nan kuwa a mafitsarar ce ta sauko. To so wannan irin matsaloli ne da ya shafi mafitsara. Haka nan kuma lalacewar cikin gaban na mace da kuma lalacewar ita mafitsara din da lalacewar mahaifa din. Ba irin wannan ne ake samun wannan BBF ɗin, amma BBF ba yana nufin cewa lalacewar, in an ce lalace to abu ya tashi daga aiki kenan. To amma BBF ka kaman hujewa ce, ga inda aka samu yan su gaɓoɓi guda biyu, wannan da ƙofa, wannan da ƙofa, suka huje a tsakiya. To dole idan wannan yana da wani abu a cikin sa ya riƙa zubowa a cikin na wannan din, a cikin ɗaya. To wannan shine da aka zama wannan BBF ne, fistula, wanda muna kice da shi nasur, a maimakon basir to nasur, wanda ku ba ya tsaya ne kawai a gaban mace kawai ba da kuma mafitsararta ba, a'a, a duk inda aka samu irin waɗannan gaɓoɓi sun haɗe a ko ina ne a cikin jiki, to shine BBF har yanzu. Ni dai haka bincike na ya nuna. Sannan akan samu waɗansu kuma kuraje haka a cikin a gaba ɗin. An ce gaba to ana nufin fa bayan gaban mace kenan, daga sama, abubuwan da ake gani kuruku daga waje. Ana iya samun kuraje, wannan abu ne wanda ya kasance ruwan dare, samun kuraje, samun kaikai. Har yanzu aka samu waɗansu jakankuna a cikin ovaries din wanda ake ce cyst. Wani abu ne wanda zai taru, wai Allah, kaman ƙasa ne, me da ne haka dai zai tattaru a ciki. Shi ma wannan yana da irin matsala tasa. Kuma duk waɗannan abubuwa a yanzu alhamdulillah akwai hanyoyin gane su, in akwai, in babu. Waɗansu a yi operation a cire su, ko a ƙara faɗinsu, ko a tsuke su. Wannan duk akwai a yanzu, wanda a da kuwa abu ne kawai ga duhu, sai dai kawai a yi tasha ci faɗi. Wani abin ma a yi tsammanin larura ce sai an yanka mace, aka kuma ashe ba haka ba ne, a mayar a sake ɗinkewa. To akan samu wato shine wannan cyst ɗin. To sannan kuma a cikin akwai kuma abin da ake cewa fibrous, wani kumburi ne wanda ya kasance akan same shi a gurare a cikin mahaifa, kan same a cikin wannan ovaries ɗin. Idan an samu wannan kumburi, to idan kwai ya zo zai zama ko dai ya kasa zama tunda ya tadda wani a gurin, ko kuma in ya zauna ya zama shape ɗinsa yadda yake na kwai ya canza, ya kasance ba zai iya tafiya ya bi ta fallopian tubes, ko kuma in ya tafin ya kasance in ya haɗu da ƙwayar namiji, ita mahaifa ta ce ba ta yadda da wannan ba tunda wani bakon abu ne. To ta haka ake samun irin wannan bari. Ai bari abin ai ta godewa Allah ne subhanahu wataala. Idan da ba dan Allah subhanahu wataala ya sanya wa mahaifa hankali da lura da komai ya shigo sai ta yi screening ta gane shin wannan na kirki ne ko ba na kirki ba, in na kirki ne ta bashi, in ba na kirki ba ta yi waje da shi. To shi za a ce bari. Duk yawancin bari irin abin da yake faruwa kenan. Amma sai ga ana bakin cikin cewa an samu shi yanzu da har ya kai wata 2, ya kai wata, amma an yi barinsa. To ita mahaifar ce bata yadda da shi ba. Da ana haifar irin waɗannan, da duniya ta cika da dodanni, ta cika da abubuwan tsoro.
To amma kuma Allah cikin rahamarsa, cikin ikonsa, cikin tausayinsa, cikin jin ƙayinsa, cikin afuwarsa, sai ya baiwa mahaifa hankali yayin da za ta daga furzar duk wani abu wanda ta ji cewa ta fahimta ba kyakkyawa ba ne, ko da ko ya zo daga abokin hulɗarta ne na yau da kullum, ko da ya zo daga fallopian tube ne, ko da ya zo daga wajen namiji ne. Sannan abu na gaba kuma shine na 14, shine kansa ta gaɓoɓin haihuwa na mace. To wannan shi na 14. Abin da za mu bayyana yanzu shine ya fi haɗari a cikin rayuwar mace, shine kansa ta mama. Wannan kansa ta mama tana daga cikin abubuwan da suke gaba-gaba ko a kan gaba wajen jawa mata matsala, watakila ma har wata kaga ta rasa ranta. To abu na gaba shine wato na 16, cuta ta 16 irin ta mata shine kansar mahaifa. Cuta ta 17 ita ce kansa ta wannan ovary da muka faɗa. Ko da yake yakan faru ne, misali yakan takaita ne a wasu shekaru na musamman wanda idan mace ta kai. To sai dai mafi yawan waɗanda suke kamuwa da wannan cuta irin waɗanda jininsu yakan ɗauke ne. Amma kada masu sinili asminifos su ji tsoro, a yanzu akwai hanyoyi na bincike na zamani waɗanda suke warkar da irin waɗannan matsaloli, ko ta hanyar operation ko kuma ta hanyar ba da magani. Akwai daga cikin likitoci ma wani da yake cewa shi wannan nau'i na kansar ovary yana daga cikin wato kansa ko jeji. In an ce kansa ana nufin ko cutar ko jeji ko sabara. Yana daga cikin kansoshi ko cutar kansa waɗanda suka fi haɗari gaba ɗaya. Idan aka tattaro cutar kansa, kansa, kansa ta gaba kaza ta gaba, to wannan tana da cikin wacce ta fi haɗari. Abin da ya sa ko gano shi musamman a da yana da wahalar gaske a matakin farko, ba a iya gane shi, ba a iya gane mace sai kasance tana da kansa a cikin ovary ɗinta, amma ba za a iya ganowa ba a matakin farko saboda babu wata alama da za a iya samu, don saboda su wa'annan ovary ɗin suna can ƙarshe cikin lungu, don wannan ne ba a iya sanin a ina suke, ba a iya sanin wani hali suke ciki. Suna ciki can a cikin wato kunkuni ko a cikin haud, kamar yadda Laraba suke faɗa su alhaud shine wato a ce kamar gulbi, ni ko nake kiransa kamar ovary. Dan da na dube sai naga abubuwa ne aka zo aka ajiye masa, kowane da gurin zaman sa, kowane da gurin zaman sa, kamar yadda za a zo a yi waina ga gida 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 gida, wannan a zuba masa nasa, wannan a zuba masa nasa, wannan a zuba masa nasa, in an ga dama sai a ɗebe su. To shine ake cewa nafsa, wato kuma da turanci ana cewa pelvis, pelvis. To kuma har yanzu bugu da ƙari, su ovary ɗin nan ba kamar sauran gaɓoɓin ba ne, ba a haɗe suke da gaban mace ba. Ballantana idan wani abu ya same su a ga waɗansu alamu ko na zubowar ruwa ko waɗansu kuraje ko wani abu makamancin wannan, ba a haɗe suke ba. Saboda haka ba a ganewa, saboda yawancin kansoshin da suke faruwa a gaɓoɓin haihuwa na mace sukan nuna alama ta zubowar ruwa, sukan nuna alama ta gaban mace ko a waje ko daga ciki. Sannan sai akwai kuma har yanzu wata matsala ko kuma wata cutar wacce ta shafi mata, shine irin abin da ake cewa kansar cikin gaba ɗin da kuma kansar a gaban gaba ɗaya, da kuma abin da ake cewa fallopian tubes. To amma wannan yana da wahala waɗannan guraren guda uku a samu kansa ɗin, saboda abubuwa ne gaban mace gashi nan a fili yake, saman gaban a fili yake, fallopian tubes dan me? Saboda yake da wahala ko kuma yake da karanci, saboda a fili suke dandanan in akwai za a gane, in babu ma za a gane. Sabanin waɗanda suke can ciki a kule a wani guri, sai a daɗe ko ba su dangantaka da waɗansu gaɓoɓi na zahiri, to sai a daɗe ba a gano su ba in dai ba da abin bincike irin yanzu na zamani ba, irin su ultrasound nan da ake amfani da shi. To amma ba zan gama wannan bayanin ba sai na yi wa mata wani albishir ko kuma na ba su wata kyauta wacce za ta kasance ta zama wani mataki na gargaɗi, ko irin yadda za ka sa alam ya faɗakar da kai lokacin da za ka tashi, abinda idan sun gane shi insha Allahu ba za su kamu da cutar kansa ɗin nan ba, don ku saboda za a samu damar ɗaukar mataki na gaggawa a shawo kan abin tun bai bunƙasa ba, kuma a ɗauki hanyar magance shi. Abu na 19 shine ciwon baya. Mace ɗaya a cikin mata huɗu, duk inda ka sami mace huɗu to ɗaya daga cikinsu tana fama da ciwon baya ne. Za ga mace ta tafi asibiti wajen ganin akan wata matsalar daban, amma ba za ta ƙare gaya masa wannan matsalar ba, kuma sai ta ce bayana ma yana ciwo. To dai da haka dai insha Allah Wannan ba ya tsaya ba, kun san akwai sun maganar kuma operation na waɗannan abubuwa, yaya za a yi su, abin da ya shafi yanke nonon za a yi, abin da ya shafi ita mahaifar za a cire, abin duk irin waɗannan suna nan insha Allah. Wannan duka kar a manta fa muna faɗar nau'i na waɗannan abubuwa kafin mu zo mu sharhin su, bi su dalla dalla, yanda za mu kawo dalilin su, za mu kawo alamun su, za mu kawo kuma hanyar magance su da izinin Allah, kamar yadda muka faɗa da Alkur'ani mai girma ko da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ko maganganun malamai waɗanda suke masu ƙwarewa a wannan fanni, ko kuma da abin da ya shafi itatuwa ko waɗansu tsirrai ko waɗansu abubuwa daban waɗanda ya halatta a shar'ance a yi magani da su. Amma an nake cewa assalamu alaikum.
Ina jin nan ya kamata a dakata. Mun samu babban bako shi Alhaji Nuhu Gudaji, muna godiya ƙwarai da gaske da zuwan da aka yi, da kuma shi ma Nasidi Husaini, sauran dai mutane gashi nan muna godiya. Na'am, to Allah ya saka da ai sai ban san addu'a duk za mu hada ki aiki, za mu saka ku a cikin addu'a. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wanda su zo wannan guri Allah ka mai da su lafiya kuma ka biya musu bukatunsu. Albarkar wannan wata da muke ciki, Allah ka sa mun shigo da kafar dama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.